Ya za a yi? Ya za a yi? Littafi na 12. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Ya za a yi, littafi na 12. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda jarkar magani ya mika mata ya kama hanya ya fita, jikinsa duk a saɓule. Kowa ya tsane shi, har mahaifiyarsa da bata fushi da shi wannan karon fushi take da shi mai tsanani. Dole ne ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya nemi afuwarsu ko zai samu sassauci. A littafin da ya gabata, idan har masu saurare ba su manta ba suna bibiyar mu, a wurin muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Haka yi wuni cikin damuwa da fargaba. Magaribar fari kawu Sammani ya dawo, jin shigowarsa gidan sai fito daga ɗakin sai yana ta sunkuyar da kai kamar ma mutumin arziki. "Barka da zuwa," ya yi masa, ya amsa ba tare da ya kalle shi ba. Yana ta ƙoƙarin ɗaura alwalar magariba sai ya tausasa murya tare da cewa, "Baba, ina son magana da kai." Shiru ya bai ce komai ba kuma bai kalle shi ba. To kada ke rarrafe ta fito tsakiyar gida ta riske su ta ce, "Sammani, kana ji yana yi maka magana ka yi shiru. Hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar. Duk ƙiyayyar da kake masa baka isa ka ce ba kai ne ubansa ba." Ruwan da ke bakinsa ya fesar ya kalle shi babu alwala a fuskarsa ya ce, "Sai na fito daga masallaci tukunna." Bai saurari jin maganarsa ba ya fita daga gidan, zuciyarsa cike da damuwan abubuwa da suke faruwa. Tokar ta kalle shi a lokacin da yake tsaye jikin bango. Idonta cike da ruwan hawaye ta ce, "Ka ƙyale su Aliyu, duk abin da suka maka ina jin ciwo sosai, kuma idan kowa zai guje ka ni Mariya ina tare da kai, kuma zan ci gaba da yi maka addu'ar shiriya." Murmushi yayi yana kallon ta tana share hawaye ya ce, "Tokar, ni ma na shaida irin ƙaunar da kike yi mini. Na gode sosai da kulawarki, insha Allahu ni zan cika miki burinki. Ki ziyarci Madina kamar yadda kike ta kulafuci wata shekarar, matuƙar muna raye sai na kai ki Makka, ko da ma zan rasa abin da na mallaka a rayuwata." Hawayenta ya tsananta jin furucinsa sai ta daddage ta dinga kwarara masa addu'a, yana amsawa yana jin farin ciki a ransa. Irin addu'ar da yake buƙata daga gurin iyayensa amma bai samu ba, sai ga kakarsa ita ce take jero masa irin waɗannan addu'o'i. Alwala ya ɗaura ya fito domin zuwa masallaci, wanda hakan ya janyo masa surutai sai ya zama abun kallo da nunawa a cikin mutane. Dalili da yasa kenan ana idar da sallah yayi gaggawar fita daga masallaci, zuciyarsa cike da kunci da takaici. Zagin da ya ji wasu daga ciki suna yi masa babu kunya ba tsoron Allah a cikin masallaci da kunnen shi ya ji ana cin zarafinsa. "Ba zan taɓa yafe maka ba har sai ka faɗa mini a ina ka samu bindiga kana neman rayuwar jama'a da ita." Mahaifinsa ne yake masa wannan tambaya a lokacin da ya shiga har cikin ɗakinsa domin neman afuwa akan abubuwa da yake aikatawa. Mahaifiyarsa ta shigo ta zauna, ita ma fuskarta babu annuri ko kaɗan. Shiru ya yi na mintuna kaman guda biyu kafin ya ce, "Ba na neman ran kowa baba." Ya faɗa da damuwa a tare da shi. Ya fitar da hannuwa ya tsinka masa mari tare da cewa, "Abin da ka aikata a yanzu me sunansa? Da har ma za ka bani wannan amsar?" Ido jajir ya ce, "Shamsu ne ya shiga gona ta, ni kuma na ga dacewar na kashe shi, domin shi abun da zan yi na wuce takaici da abun da ya mini shine kawai in kashe shi." Ya dinga kallon sa yana girgiza kansa. Ya lura ƙuruciya da gaɓunta suke damun yaron. Bayan haka kuma dole shi kanshi ya dinga tausasa harshe muddin yana buƙatar yaron ya shiryu kamar yadda yake da buƙata. Wasu hawaye masu zafi ne suka ciko a idanuwansa, wato shi tashi jarabawan akan yaron da ya haifa take. Tun da ya haife shi bai huta da fargaba da tashin hankali a cikin rayuwarsa ba. Da ya lura da cikowar hawaye a idanuwan mahaifinsa sai ya shiga girgiza kansa, murya na rawa yake faɗin, "Kada ka zubar mini da hawaye baba, zaka jefa ni cikin matsala matsananciya. Ina so ka ƙyale ni da wacce nake ciki, ka yi mini addu'a domin ni kaina bana jin daɗin abin da nake aikatawa. Ku yafe mini, insha Allahu zan shiryu kamar yadda kuke da buƙata." Ya daure zuciyarsa yana mayar da hawaye, amma duk da haka muryarsa na rawa ya ce, "Ka san irin mawuyacin hali da ɗan uwana ya shiga a sanadiyyan abin da ka aikata? Ɗan Lami ba shi da haƙƙi amma an ɗaure shi, an dake shi, an sanya shi cikin yara marasa mutunci da tarbiyya. Shin me muka yi maka ka jefa zukatanmu a cikin ƙunci da fargaba?" Yana magana yana kokawa da hawaye da yake ƙoƙarin zubawa, domin shi kanshi ya san zubar da hawaye akan yaron masifa ne.
Shi ɗin ne ya fashe da kuka wanda ma tun da uwarsa ta haife shi bai taɓa yin irin shi ba. Ya tankwashe kafa a gaban iyayen nashi yana dinga sharɓar kuka, yana ganin shi ne zai sanya ya samu sassauci akan baƙin ciki da yake ciki. Ku yafe mini baba. Wannan kalma ita kaɗai yake furtawa yana zubar da hawaye. Sun tausaya masa matuƙa. Ita Baba Hama kasa daurewa ta yi, sai zubar masa da hawaye kawai ta tashi ta fita daga ɗakin tana nema ma yaron nata sauƙi da shiriya a gurin Ubangiji. A sanyaye cikin tausashe harshe ya ce, na yafe maka idan har da gaske ka zo neman afuwata, amma ina so ka faɗa mini a ina ka samu bindiga kuma ta yaya har bindigan ta zo hannunka. Ya gyara zama tare da goge hawayen fuska sai ce, akwai wata rana da na shirya tafiya zuwa Lagos. Akan hanya 'yan fashi suka tare mu. Lokacin ni kaɗai ne yaro a cikin motar, kuma ni ne bana da kuzari mai yawa. Duk muka firfito, ina kallon su riƙe da bindigu suna dukan mutane tare da yi musu barazana. Kowa yana fito musu da kuɗi da wayoyi. Sai suka nufi gurin wani dattijo wanda ina jin lokacin da yake tabbatar musu da cewa bashi da ko kobo, ƙanwarsa ce babu lafiya ya zo duba ta. Ba su yadda ba, suka shaƙe masa wuya suka dinga bugunsa suna cusa masa ƙasa da duwatsu a bakinsa. Tashin hankali na shiga lokacin, na ji wani irin zafi. Na ji zan iya fansar da raina akan wannan mutumi da suke azabtarwa a lokacin. A lokacin zuciyata ta bushe, na lallaɓa a hankali na kama wuyan babban cikinsu na matse da iya ƙarfina. A lokacin bindigar da ke hannunsa ta faɗi. Na ɗauka na yi mata riƙo mai kyau na saita wuyansa da ita. Wannan ya karya alƙadarinsu. Da kansa ya ba wa yaransa umarni su aje bindigarsu. Guduwa suka yi jin kukan motar jami'an tsaro, duk suka watse. A lokacin ni kuma na ɓoye bindigar a jikina domin ta zame mini garkuwa a duk inda zan sa ƙafata, duk da na san hakan haɗari ne a gare ni. Ba su bincike ni ba, musamman ma da jama'a ke ƙara tabbatar musu da cewa ni na zama garkuwa a gare su, don haka ba su zarge ni da komai ba a lokacin. Kuma da yake kowa a tsorace yake, ba a lura da lokacin da na ɓoye bindigar a jikina ba. Suka yi iyakar bincike da za su yi a gurin suka tafi da shi bayan sun ɗaure masa hannu da fuska. Mu kuma duk muka shiga mota na jama'a. Jama'a na ta yi mini addu'a da fatan alheri, musamman wannan dattijo. Har muka isa Lagos addu'a yake mini wanda ban san adadin addu'ar da ya yi mini ba. To wannan shine abun da ya faru. Bayan Shamsu ban taɓa tsorata wani da ita ba, kamar yadda na tabbatar maka da gaskiyar lamarina. Haka ma jiya na tabbatarwa da kwamishinan 'yan sanda da ya buƙaci sanin inda na samu bindiga bayan ya karɓe ta daga hannuna. Na kuma faɗa masa dalili da ya sa na aikata hakan. Shamsu ya aikata mini abu mafi muni wanda har na mutu ba zan taɓa mantawa ba. Kawu Sammani ya ce, ita Jamilar kana son ta ne ashe da har ma za ka aikata kisan kai a kanta? Sun koyar da kansa yayi bai ce komai ba. Sai girgiza kansa tare da cewa, ka bi duniya a sannu Aliyu, ka rage zafin kai da zafin zuciya. Shi mai irin sunanka Sayyadi Ali baya ɗaukar makami haka siddin sai da ƙwaƙƙwaran dalili. Misali an taɓa muhibba ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to a nan ne ma zai nuna jarumta ko kuma a fagen yaƙi, amma baya barazana ga furucin kisa babu dalili. Saboda haka ka kiyaye ni, wallahi muddin ka ƙara aikata irin wannan ta'addanci, to da kaina zan miƙa wa hukuma kai, kuma ba zan yadda wani Bayahude ya zo ya fito da kai ba har sai hukunci ya tabbata a kanka. Ya ce insha Allahu ba zan ƙara aikata abu makamancin wannan ba. Shiru ɗakin ya yi na minti ɗaya. Kawu Sammani ya ce, sai abu na gaba shine kada ka ɗauka zan baka auren Jamila haka kawai. Ina so ka sa ranka cewa duk wani abu da ake yi na al'ada a yayin neman aure sai ka yi. Sannan babu wanda zai biya maka sadaki ballantana a aura maka ita ka wulaƙanta ta. Komai sai ka yi mata na al'ada. Wannan shine hukunci da na yanke akan aurenku. Ba tare da ya nuna damuwar komai ba ya ce, duk za a yi, babu komai baba. Ni na fi damuwa da lafiyarta, kuma tunda har yanzu kafafuwan ma Ba su dawo daidai ba. Ya ce, "Eh, ai dama ba yanzu za a ɗaura auren ba, sai ta watsake tukunna, kuma alhamdulillah tana samun lafiya. Tun da muka fahimci cewa lalurar ba ta asibiti ba ce, sai muka mayar da hankalinmu gurin yi mata maganin Hausa. Malamai da yawa suna hasashen cewa jinnu ne ma suka shafe ta." Cikin faduwar gaba ya ce, "Jinnu kuma, baba?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, hakan ba zai zama abin mamaki ba. Dalili mahaifiyarta tana da su, wataƙila su ne suke bibiyarta. To dai muna addu'a insha Allahu ba za su yi tasiri a jikinta ba." Jikinsa duk ya biya mutu, ya dinga addu'a a zuciyarsa Allah ya taƙaita mata wahala. Ba zai manta ba lokacin da suke yara, irin wuyar da maman nata take sha a duk lokacin da aljanun suka buge ta, sai ta kwana ma ta wuni ma bata san ma inda kanta yake ba. Ana nan ana ta yi mata roƙon Allah domin ta samu lafiya. Bayan kwana 5 ƙura ta lafa a gidan, kyakkyawan alaƙa ce take ta wanzuwa tsakankaninsu. Babu wanda kai Tokar farin ciki, shi ma Bahago ɗin yana taka tsantsan gurin ganin ma bai aikata wani abu da zai janyo masa fushin mahaifin nasa ba. Lokaci na warwarewa sosai dalilin taimakon da Malam Iliya yake mini da magunguna da rubutu da sauransu. Dan har ma saukar Alƙur'ani aka yi mini, kuma cikin ikon Allah an samu sauƙi, ina taka ƙafafuwana na je ko'ina, sannan kuma bakina ya buɗe sosai. Babu wani abu da yake damuna a yanzu sai rashin ƙarfin jiki. Ina zaune a ɗakin Tokar da ɗaurin ƙirji, wanka nake so na shiga amma kuma da mutum a banɗaki. Na kalli Tokar da ta bingire kanta taburma tana ta bacci, ko zafi ma ba ta ji. Ko da yake wai an ce idan mutum ya tsufa baya jin zafi. Mu kuwa masu irin jikinmu na ƙiba sai a hankali. Idan zafi ya shiga kamar mahaukaciya haka nake komawa. Ɗakin ya leƙo a lokacin da ya fito daga wanka, ko kunya baya ji, daga shi sai gajeren wando, jikinsa jaƙab da ruwa, musamman ma gashin ƙirjinsa sai ɗigar ruwa yake. Tashin hankali ya shiga ganinta a zaune babu riga, kai babu ɗankwali, zani a tattare duk yana nan ga shi nan dai wani iri. Ya tsira mata idanuwansa ya mamance abin da zai tambaya. Ganin irin kallo da yake mini ya sanya na warware ɗan kwalina na rufe jikina da shi. Na yi tsaki tare da ɗauke kaina. Sai ya shigo sosai yana mai ci gaba da bin sassan jikina da kallo kafin nan ya ce, "Menene na zama a haka? Ko kina so ma wani ya shigo ya ga tsiraicinki kina ɗaga hammata babu gyara?" Jin abin da ya faɗa ya sa da sauri na kalle shi. Ya aka yi ya ga hammatata da har ma zai faɗi cewa hammatata ba gyara? Ko da yake da gaskiyarsa, tunda na kwanta jinyar nan ban yi aski ba. Ni kaina abun ya dame ni. Ina so na aika a siya mini reza ban samu ba. Ya ce, "Ni matsalata da ke ƙazanta. A haka ma za mu yi auren?" Wani kuntun takaici ne tokare mini a wuya. Na sake kallonsa a karo na biyu, kawai sai na ji hawaye suna ƙoƙarin goce mini. A rayuwata ban san ya zan yi da shi ba. Ya kalli Tokar da take motsi ya ce, "Ki tashi ki bani mata. Ki tashi ki bani man shafawa." Firgigi ta tashi zaune tana kallon sa. "Ali, Ali, menene?" Ya ce, "Mai za ki bani aro na shafa, nawa ya ƙare." Ta ce, "A sha, ni ma ai tun da zafin nan ma ya shigo ma na daina shafa mai. Sai Jamila, na ga ma tana da shi. Ki bashi aro ya shafa," Jamila ta faɗa tana kallo na. Da yake man shafawar yana bayana sai na ce, "A'a wallahi ya kusa ƙarewa, ba zan iya bayarwa ba domin kuɗi na tara na siya, ba siya min akai ba." Ɓata fuska na yi. Ita ma ta ɓata fuska tana kallo na. Shi kuma bai ce komai ba tunda ma ya ma hangi lokacin da na ɓoye man a bayana, sai kawai ya tsallako tare da zura hannuwansa yana ƙoƙarin ɗaukowa. Rumfa ya yi mini yana ta zura hannuwansa bayana, wai lallai sai ya ɗauko wannan man shafawar. Hakan sai ya yi sanadiyar kwancewar zanin da ke ɗaure a ƙirjina. Na yi sauri na ture shi daga durƙuso da ya yi a kaina. Na matsa can gefe ina gyara ɗaurin zani. Sai ya ba shi damar ɗaukan man shafawar, ya zauna a gefen Tokar ɗin yana shafawa, idanuwansa ƙuri sai kallo na yake. Gaba ɗaya duk sai na bi na tsargo. Na dinga kakkare jikina da ɗan kwalina. Ina nadamar faruwar haka domin gurin ɗaukan man shafawar ina jin lokacin da yake tattaɓa mini jiki, wanda hakan ya gigita mini lissafin. Tokar kuma faɗi take, "Ke kuwa me don kin bashi aron man shafawa? Ai ba talauci ne ya hana shi siya ba." Na lura ita san ma abin da ya yi ma bai dame ta ba. Ya ce, "Ki ƙyale ta.
Ki ƙyale ta. Da na yi niyyar saya mata mayuka masu kyau wanda zai gyara mata wannan baƙar fatar, amma tun da ma ta yi mini rowa na fasa. Na fasa. Basilin zan sa mata a kayan lefe, ba wani man da zan saya mata mai tsada. Baki na zumbura na ce ba na buƙatar man bilicin, na fi son na zauna ma yadda ma Allah ya halicce ni. Shiru yayi bai yi magana ba. Gaba ɗaya yanayinsa ya sauya. Lokacin da ya miƙe tsaye da niyyar fita daga ɗakin, wani abu ne ya miƙe daga cikin wandonsa. Saurin ɗauke kaina ne, gabana na bugawa da ƙarfin gaske. Tokar kuwa sai salati take da sallallami, shi kuma ma da saurin gaske fita daga ɗakin. Ta kalle ni tare da cewa, kin ga abun da kika janyo masa ko? Sai na nuna ban fahimci komai ba, na ce me na janyo masa? Babu kunya ta ce baki lura ma da cikin wandonsa ba? Maganar ta bani dariya sosai. Na ce yo dama ai shi kullum haka cikin wandonsa yake. Ni kada ma ki ɗaura mini jakar tsaba. Ta ce lallai ya zama dole a yi gaggawar ɗaura muku aure, domin na lura yaron nan yana da ƙarfin sha'awa, kada ya shiga wani hali. Cikin dariya na ce daga baya kenan, ko yanzu ya yi ra'ayin kasancewa da mace zai je inda suke. Ta ce ki kyautata masa zato, domin na nan gaba kaɗan mijinki zai zama uban 'ya'yanki, kuma Ali ɗan halak ne da ya amince ma zai aure ki ba tare ma da wannan abun da ba tare da wannan abun wanda kowane ɗa namiji yake kulafucin samu ba. Ai wannan yaro Shamsu ya cuce shi wallahi. Cikin ƙunar rai ta kai ƙarshen maganar. Na ce tokar Ubangiji Subhanahu wata'ala dama yana faɗa cewa muddin ka yi zina da matarka, da matar wani ko ‘yar wani, to sai an yi da taka. Idan baka haihu ba to babu shakka ko jikin katangar gidanka sai an aikata fasadi a wurin. Saboda haka abin da ya aikata ne yake girba. Ba na fatan na haihu da Bahago, ballantana baƙin cikin abin da ya aikata a kan yaran mutane ya dame ni. Har yanzu addu'a nake Ubangiji Allah ya zaɓa mini abin da shine fi alkhairi, amma ba na sha'awar rayuwar aure da Bahago ko kaɗan. Kallo na kawai take tana girgiza kai, da alama maganganun sun shige ta. Sai kawai na ɗauki soso da sabulu na fita daga ɗakin da tunani mai yawa a cikin raina. Duk abin da ke faruwa ya shaida wa Mr. Lee. Ba tare da ɓata lokaci ba ya tura masa da miliyan 3 ta akawun ɗinsa, ya ce duk abin da ake da buƙata, shi kuma a can zai tanadar musu gurin zama da iyalinsa. Gidan Anti Hamida ya nufa domin yin shawarar yadda ma za a yi komai ya tafi daidai. Ba Bahaushe ya ce ranar naka to haƙiƙa sai naka. Ko da yake ba ku gane abin da na ce ba ko? Bahaushe ya ce ranar naka haƙiƙa sai naka. Anti Hamida ta yi mamakin zuwansa gidanta kuma cikin manyan kaya har da mahula, sai ka ce wani mutumin kirki. Suka gaisa har ma tana tsokanar sama yadda ma manyan kaya ma suke masa kyau. Ya ce saboda abin da yake tafi da shi muhimmi ne shi yasa ma ya sa manyan kaya. Ta ce to ina sauraron ka. Zama ya gyara tare da cewa ubangidana ne ya bani gudumar kuɗi masu kauri wai na yi hidimar aurena. Shine na zo neman shawara. Babanmu ya ce babu abun da za a yi mini, komai ni zan yi wa kaina. Shine na zo ki faɗa min da abun da zan fara. Tausayinsa ne ya rufe ta, ƙwalla ta ciko da idanuwan ta ce Allah ya ƙara shirya mana kai, ya kuma tsare ka daga cin dukiyar da aka nema ta hanyar haram. Amma ina jin shakkar tarayyarka da wannan mutumi. Mr. Lee ka ce ko waye? Ya ce ba shi da matsala fa. Mutum ne mai mutunci. Kasancewarsa ba musulmi ba, ba zai hana mu'amalar mu ta wanzu a tsakankaninmu ba. Kuma ko nawa Mr. Lee zai bani, ba zai biya ni wahalar da nake masa ba. Saboda haka ki daina ma damuwa, insha Allah zan yi ƙoƙarin neman na kaina, ba zan yadda na ci haƙƙin wani ba. Ajiyan zuciya ta sauke tare da cewa lefe za ka yi masa. Lefe za ka yi mata, sannan kuma sai ka tanadi sadaki. Bayan haka kuma za ka ɗauki hidimar abun da za a ci a sha a gurin shagalin biki. Shine kawai abun da na sani wanda yake ya zama dole a wuyarka. Ya ce miliyan 1 ta isa ai lefen? Da mamaki a fuska ta ce miliyan? Ai ta yi yawa. Yar dariya ya kafin ya ce so nake ke haɗa wa Jamila lefe na gani na faɗa, har da mayukan gyaran fata, domin na tsani ma na ga fuskarta tana maiƙo. Tsaki ta ja tare da faɗin haka Allah ya halicce ta, kuma duk wannan abun ba shi zai nuna mana kana son ta ba.
Ka riƙe mana ita bisa amana, shine za mu yadda kana ƙaunarta, kuma shine zai tabbatar mana da cewar ƙaunar da kake mata har cikin ranka ne. Ya ce ni dama ni ban ce ina son ta ba, tausayinta kawai nake, kuma zan aure ta ne saboda mutunci da nagartar mahaifi, sai tokar da ke tsakani. Nan gaba zan auri wacce ma nake so, ta kuma yi daidai da ra'ayina. Anti Hamida ta zuba masa idanuwa tana kallonsa, takaici kamar ya kashe ta. Ya ce abin da yake raina na faɗa miki. Ni bana munafurci, la shakka idan na samu wacce nake so zan aura. Jamila kuma ni na yi muku alkawari riƙe ta da amana. Kawu Ɗanlami ya wuce komai a gurina, babu abun da zai nema a duniyan Allah nan na gagara yi masa muddin ina raye. To, ba mu san dai amsan da zai bata ba. Za mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kada ku manta wannan labarin sunan shi Ya Za A Yi. Ya za a yi, ya za a yi. Yawwa mutanen Guru, Guru, Guru. Akwai saƙo da aka bani muhimmi wanda zan baku, ku saurare ni a nan gaba kaɗan za ku ji saƙo. Kun dame ni da branch, branch, branch. To kun samo branch da kanku kuma kun ce in sanar da 'yan uwanku wanda ba su san wannan branch ɗin da zan ke tura muku littattafai namu sabbi. Musamman ma ni da na rasa YouTube channel ɗina, kun ce ba kwa gani na, ba kwa ji na, anya ma ina yin sabbin littafi, ba ku san cewar ina yi ba ko? To ina yi. Ban tsaya ba, kamar yadda kuka sani kullum da koyaushe ina yin sabbin littafi tun da na fara ina yi, ina yi, ina yi, ina yi. Kawai dai yana jinkirin zuwa muku akan lokaci ko? Ba ku iya bambance wannan sabo ne, wannan tsoho ne. Ku dai kawai abin da ba ku taɓa ji ba, to ai dama haka labari yake. Wanda baka taɓa ji ba ai shine sabo a gare ka ko da ko shekara 100 yayi. Saboda shi labari a duk lokacin da za a baka sabo yake a gare ka matuƙar baka taɓa jin shi ba. Saboda haka a madadin hakan zan ce muku ku dakace ni, za ku ji saƙonku a cikin littafi in kuna bibiyata. Don haka mu haɗu da ku a littafi na gaba. Wannan littafin ya dakata a nan wurin ko?